Idan ba za ki damu ba, ina so in taimaka miki.
Baka san ni ba, amma kake ƙoƙarin taimaka min.
Ina da yaƙinin kina jin zafi da raɗaɗin wani abu mai mahimmanci a tare da ki. Ko da ke aljana ce, na san kina buƙatan taimako. Ina so in taimaka miki domin na samu ladanki. Sunana Abubakar, amma ana kirana da Sadiq.
Allah ya tsine maka, Sadiq. Ka cuce ni. Allah ya wadar da halinka. Na tsine ka. Tsinanne asararre wanda bai san darajar kansa ba. Zan ci gaba da tsine maka har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. Lantana is a lady who is always seeking for education. Bawasa Creative Studio presenting to you another sensible, sympathetic, and educative movie, Makahon Ruhi.
Na ɗauka cewa za ku iya kare haƙƙin ɗan adam.
Wai baka tunanin jami'an tsaro za su iya ganin ku? Kar ku manta fa neman ku suke ta kowace hanya.
Ba umma, bacin kura ta lafiya ma, ko yaƙi ne a ƙofar gidan, ina sai mun fita.
Wallahi ke dai sai da ya biyo ni. Da ƙyar na samu na rabu da shi.
Komai daren daɗewa, gaskiya za ta yi halinta.
Insha Allah.
Makahon Ruhi.
Wake menene yasa ba kya jin magana ne?
Me yasa baka da afuwa ne akan laifin da bawa ya aikata maka? Kar ka kuskura ka dawo cikin gidan nan ba da yarinyar nan ba.
Gaskiya malam bai kyauta ba.
Sai da kika faɗa masa wani abu kenan dangane da rigimar su?
Ina ganin ya kamata ki ƙyale ta. Ta gaya min abin da ta sani tsakaninta da Sadiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. There is a young man who is merciless and spoiled brat while he's crazy about Lantana.
Wai me zai hana ba za mu ƙara shiga cikin unguwar nan ba?
Da akwai dalilin da yasa na ce ba na so mu shiga ciki.
Allah sarki Abubakar.
Story and screenplay Najib Marubuci. Produced Honorable Hamis M. Bawasa. Assistant Director Haruna Gidaje. And directed by the zealous director Jamil Nafsi.
Zan yi nisa da ke domin in sama ma gangan jikina lafiya.
Da na so ka kamar yadda ka faɗi, yanzu kuma na ƙi.
Saboda me?
Saboda zuciyata ba ta son ka.
Ƙarya kike.
Makahon Ruhi.
Kana da haƙi ban kuɗi.
Ku sana'ar karnuka za a sa ku yi?
Karnuka?
Ba fa wannan sana'ar karnuka ne. Ka ɗibi mutane ka sa su ihu da haushi gidan mutane.
Malam Hamza. Yaya? Lafiya kuwa?
Har kai ka isa ka gaya mun magana?
Malam Sadiq.
Har kai kana da bakin magana?
Yalla malam.
An ki haki na nake nema.
Me ne?
Aka na maka Allah kai min haƙuri, haki na nake nema.
Me yake faruwa?
Kuɗin haya ne.
Don kuɗin haya shi ne kawai za ku
Au, au, dan ne ma? Kai a gurin ka danne. Ni kuma a guri na ba dan ba ne, kuɗin haya.
Amma ka san shi? Ka san darajar shagarin nan?
Darajar shi, dan haya ne. Babban darajar da ke gare shi kenan.
Ko?
Eh, na faɗi. Ko da magana.
Nawa ne kuɗin haya?
Ga baki ga hanci, ka tambaye shi wannan.
To zan biya.
In gani a ƙasa, an ce da kare ana biki a gida.
Wallahi ya fi ƙarfin haka.
A da ba? Ni a yanzu bai ku ba tunda ya kasa biya.
Malam zan biya.
Malam ka je ne, ni ba zan ji tsoron ka ba.
Shi ba wanda zai shiga. Wallahi kuna shiga gidan da zan ɗaure.
Na rantse da Allah akan kuɗin haya. Na ba Ba inda za shi.
Ba shi da Allah.
Ni ma ina da rashin mutunci.
Lalle na yarda. A'a, na yarda.
Ban kuɗin haya mana.
Lalle bari
Na ce zan biya ko?
Idan ka biya in gani, in ba haka ba na rantse da Allah.
Zo mu je motar ba.
Ni ashe ban cika ɗan halar ɗan ladin ba. Ban cika ɗan halar ɗan ladi ba. Ina.
Idan dai ka isa. Dan Ladi.
Me kake so?
Kuɗi na.
A'a, ya dai yanzu.
In ma zai ta yi daidai nake da ita.
Tallata kai shi. Are you mad?
Ni in kai Hausa. Kai Hausa. Cikakken ba Hausa.
Ka san ni?
Ka daure ni. Wallahi ya ban dariya.
Wai ya kake so ne yanzu?
Ni shi nake so ka daka. Ya kuma bai kamata bigaggiyar kaza mai fito da ke.
You know me. Kai ka san ni ko?
Ina ruwan mu, aiki aka samu.
Wai kai Aikinmu ne.
Aiki aka samu.
Yaran nan kuma ni na.
Wato dan Ladi kai ashe kare ne ban sani ba.
Kannuka ne, kamar da shi kannuka.
Ba dai problem na gida bane? Zan baka. Kuma zan biya kuɗin haya. Su ne ba su san darajar ka.
Ka daɗe ba kai mai allan tsandan ba. Ka je can tsandan kai mai.
Kai kuma
Ni ɗan Ladi za ka ce ɗan Ladi.
A talauci za ka mutu.
Waye? Mu mutu dai. Ai magana ce ta kuɗi. A bani. Ka gaya mun magana. Na rantsi da Allah sai ka tashi.
Nawa ne kuɗin ka?
Na? Nawa? Ya fi kowa sani. Kuɗin shekara nawa?
Kai, bari in yi sauri in gama aikin nan in je in samu buzun nan. Buzun nan ɗan iska ne, yanzu ina sanya dan je in tadda ya fita. In samu a ɗan samu mota fita yau. Kasan abin da ƙarya ce. Buzun nan in banda ma ya raina mun wayo. Wai an yake ga mu in wata yayi zai samu kuɗi ya sai kayan mu nika fita. An gaya mai ni gara ne? Ka ma raina mun wayo. Kai, abin nan fa da matsala har yanzu. Yi sa'an shi ne? Ga kuma 'yan iskan, 'yan garejin su ɗin 'yan sa ido. 'Yan motar da zaka ɗauka ka tafi yawon banzan nan ba sa so, 'yan iska su ma. Saboda Allah.
Kaga dan wahala.
Salamu alaikum.
Sati 3 yana haɗa wannan motar. Sati 3.
Ai ba zai iya ba.
Wallahi sati 3 yana haɗa inji ɗaya.
Kama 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 muna.
A kai. Je ka wajen Ibrahim dan bakin ciki ka ce baka 13 17 ɗina, ni ma yau ba mutunci. Yaban su bana ta. Tunda shi ma abin nashi haka ne. An mu je wajen shekoro mu dan iska.
Bai kamata ya abin a gaban yara.
Eh, bai kamata ai ba. Kai.
Kai.
Kai, yan fa iska ne nan da ka gamu.
Na gide ma.
Wallahi tallahi, kai ƙarya ne ka rena mana hankali. Kai, ni fa in raina ya ɓaci gwagwaye kaina nike kai kaina asibiti.
Gaya mai.
Kuma in gaya ma shekara ta 40 a Tafa. Ka san Tafa in dai ka ga dan halar zuwa yi. To ba gidan karuwan da ban sani ba a Tafa, ni ke wanke masa fan da bireziya. Ka gwada mai iskanci?
Ni kuma saboda tsabagen cancarewa ta iya iskanci. Ƙarƙashin gada Lagos kenan nake gaya maka.
Yabba.
Haka nake tara mutane jingim. Tarraba musu iskanci sari sari. Je ka tambaya ka ji. Ƙwallo ne ni.
Dukkan ku ƙananan iska ne. Tunda dukkan ku ba wanda ya taɓa ɗaukan ƙafar shi ya bar garin nan ya tafi wata ƙasa.
Ka je ina? Wace ƙasa ka je?
Tambayin min shi. Faɗi.
Shekara ta ɗaiɗai 17 a bakin ruwa, Kwatano. Ko yanzu ka je Kwatano ka ce sufi na Allah, ba wanda bai san ni ba. Ka gani? Ƙananan 'yan iska, Abuja, ƙasan gada. Akwai ɗan iska a cikin ku ne?
Yanzu dai tsaya, mun lura dai duk kalman san ne ko ba haka ba?
Eh.
Duk 'yan iska aka tara.
Kawai ai kwalabu.
Kawai muna soron ɗin nan da kake mu ma mu ci gaba.
Kawai.
A?
Alƙur'an.
Kawai a haɗu.
Da abin da aka faɗa kenan.
Wallahi tallahi.
Yanzu dakata.
Eh.
Saboda haka waye iya moto a cikin ku?
Mun iya mota.
Mun iya mota.
Motan mutane za mu ɗauka, kan mu ɗauki motan mutane a je a rotso ta, a zo ido ya raina fata.
Yabba, shi ya iya sosai.
Ni Na iya mota.
Ka ganka, daman kai ne mai ruwan kuka a cikin mu.
Aka da ganin shi nono bai ishe shi ba ka
Eh, ya ta kuka, har a ce an yafe.
Kuma ka san kalan tausayi zan yi wallahi.
To, To yanzu abin da zamu Buzu ya ce an kawo ta Prado.
Kwarai kuwa. Eh. Alhamdulillah.
Kuma makullin na hannunsu. Ka san dan iska ne. Da mun yi tsanya yanzu zamu je mu tadda bayana.
Kwarai ma
Ya tafi yawon banzan shi.
Wannan fa Pradan fa mota general aka ce mun na sojoji fa.
Allah sa taken Najeriya ne sai mun fita da ita.
Alƙur'an ko ta fawa bale. Tashi mu je.
A kun fi ni iskanci.
Aikin ma kai ina ran nan zo nan.
Haɗa sufanin nan.
To dama ai injin ma ai sati 3 aka yana haɗa shi.
Kai zo nan. An ce maka dai yawo ba. Tattara sufanin nan ka sa abu.
Tattara baka dai ji abin da muka ce ba ko mu je.
Kai malam.
Malam lafiya waye kai? Ina cikin tafiya kawai zaka zo ka tsare ni.
Dole ka tambaye ni lafiya, tunda kun sace ta kun je kun ɓoye ta. Sati nawa ana neman ta ba a ganta ba.
Hakika ko ma daga ina kake tabbas baka da hankali.
Ya isa, kar ka ƙara gaya mun magana. Tunda kun sace ta ba, dole ka gaya mun magana yanzu. Saboda baka san ni ba ne. Ka je ka tambayi abokinka ka je in ka koma.
Dan Allah baiwa Allah dama tambaya nake inda ake sai da kayan miya.
Allah ya sa na sani. Amma dai ke baƙuwa ce a unguwar nan.
Wallahi ni ba ce ba mu daɗe da dawowa ba.
Kin ga in kika bi layin can akwai wani ɗaya layi da ya bi haka.
Eh.
Ki bi ta gurin in dai ma baki gane ba sai ki tambaya akwai mai kayan miya a wurin.
Wallahi ban gane ba. Dan Allah ko za ki raka ni?
To shikenan ba damuwa dama ta layin zan bi dama.
Ina na ce ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi. Wannan ƙarya ne kawai. Kuma ba bai san ni ba ne. Aikin banza aikin wofi kawai. Wallahi ba a yi kuma ba za a yi ba.
Lafiya malam
Ina fa lafiya, ina lafiya tun da kika a faɗa ce ina shigo gida ina zancen lafiya yake. Wannan mutumin nan ne mana wannan baban wannan yaron Kamal. Shine yanzu na fita wai wannan gidan nan na makwabcin nan namu shine ya biyo mu kuma ya sake shi ma ya sai gidan wai zai dawo.
To a gaskiya mutumin nan bai san zaman lafiya. Ta yaya za mun bar musu tan layin su ƙara biyo mu har nan? Haba. Haba.
Kinga, barni kawai, barni kawai da shi. Ai mugu shi san makwantar mu, ko ba haka ba ne? Zan ɗauki duk irin matakin da na ga ya dace, ya mun daɗi akan shi. Saboda haka ke ma ki taya ni kawai. Haba da Allah. Ita kuma wannan yarinyar, tun da ta sa kafa ta tafi tun muna wancan gidan, kin ga har yanzu mun dawo nan babu amo babu labarin ta. Da ta sa kafa ta fice ta bar gida. To duk lokacin da ta dawo ita ma ta faɗa min in ji gidan uban wa ta tafi. Ki duba tun kafin mu bar gidan can har muka dawo gidan yarinyar ta sa kafa har yanzu ba duniyar ta bata dawo ba. Duk irin inda nake tunanin tana can na je na bibbi an ce mun ba ta nan. To bari ita ma ki ban da ita. Ni na san duk irin matakin da zan ɗauka a kanta, kuma batun aurenta da wannan yaro Musa wallahi babu fashi. Ko bayan babu nan ta sai na ɗaura wannan auren, ko gawata ce sai na ɗaura auren, in ya so daga bisani an kai ta gidan Musa an kai ta can makwancinta. Tunda dai ni ba za ta yi min biyayya ba matsayina na mahaifinta.
A yau ba malam. Kaga wannan yaron kamar? To idan baka haɗa shi da police su yi maganin shi ba. Dan na tabbatar shi ya gudu da yarinyar nan.
Ai ina ganin sako-sakon da nake musu shi yasa ma suke samun dama suke abin da suka dama. Amma yanzu wannan shawara ta ki zan bi. Police zan sa su kama su, a je a garkame shi, a ɓoye shi, ya ɗan kwanaki shi ma baban bai gan shi ba. Idan ya so daga nan za su gane kuransu. Duk inda yariya ta take za ta fito mana. Ki bari kawai. Na san da zan yi in ba police din kawai zan haɗa su da shi, a je a kama shi, a je a ɓoye shi. Mahaifin nashi ya rasa ma ina yake. Kashe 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 wannan ki. Eh, kashe ki. A aikin banza aikin wofi. A ce mutum duk inda ka je sai yana bibiyan ka yana abin da sauransu. Mutumin banza mutumin wofi.
Kamal.
Hamza.
Wai na tambaye ka har yanzu amma ka kasa ce mun komai.